Muna kuma gode wa Uba Sani, kuma ka sake matsa Malam Nasiru El Rufa'i, sake matse shi a siyasa, itakura shi, saboda mutum ne haddasana, baya buƙatar zaman lafiya, saboda shi ina ganin cewa siyasarsa ta mutu. Don haka watan bom ya sawo a jikinsa.
Ya fa watsa muku ƙasa a kwamanda.
Duk wanda yake kusa da shi Zai runguma don su tafi tare.
Ya ce shi da kuke cewa abokinsa ne, shi Uba Sani ba abokinsa ba ne, in ji El Rufa'i.
To wane ne?
Shi El Rufa'i ya ce Uba Sani san ba abokinsa ba.
Uba Sani abokinsa ne, ya zama gwamna, ya zama gwamna, ya zama sanata, shi da bai zama sanata ba ma. Uba Sani ya zama sanata, ya zama SA da sauransu. Abokinsa ne, team ɗinsu ɗaya. Duk zancen banza yake Malam Nasiru El Rufai. Shekararsa nawa? Shekararsa 60 da wani abu.
To amma an ce
Kuma abuta ai ba sai wanda ka zo daidai da shekarunsa za ku yi abuta da shi ba. Yanzu da kake naka abu. Mai girma Nuhu Ribadu, ina ɗaukansa kamar abokina ne, amini na ne, kuma ƙanina ne. A shekaru na fi shi, amma ɗaukaka Allah ya bashi, kuma dole ne in nuna masa, in ba da gudunmuwa, in masa biyayya ɗaukakar da Allah ya bashi. Haka Uba Sani kaga ƙani ne a wajena, sako na nawa, amma kaga shi ma abokina ne da sauransu. Don haka amintaka ba sai lalle cewa ka girmi mutum ba, a'a. Shi shirmansa kenan, shi ma Nasiru El Rufai, ka san girman tsiya gare shi. Ina dan taɓa gilas ɗinsa kamar na Harry Lloyd.
To amma kwamanda, baka ganin misali wannan yunkuri da aka ganin cewar yana ƙoƙarin ya hana su rawar gaban hantsi, sun zo za su yi taron su, aka je aka sa musu karan tsana, aka hana su. Bilhassali ma shugabannin jam'iyyar na ƙasa suka zo za su jajanta wa.
Jumana, makircin su ne. Za ka yi taro, ba za ka je karɓo umarni a wajen commissioner of police ba? Hauka ake yi. Idan kuma aka zo aka yi kashe-kashe, aka zo mutane suka zo suka rasa dukiyoyinsu, aka rasa asarar rayuka, laifin waye? Laifin commissioner of police ne na wajen.
To ya ce ba inda doka ta ce ai haka. Kurum 'yan sanda ne wai suka ƙirƙiri
Ƙarya ike. Lokacin da shi yake gwamna, mutum nawa irin ga sabawa, mutum nawa irin ga ciwo mutunci? Me aka yi? Sai yanzu da dama ba ta hannunsa, dama ta komo hannun mai girma Uba Sani.
Ya ce fa lokacin da yake gwamna kowa ya bar shi yayi wataya ba tare da wani katsalandan a harkoki ba.
Wallahi ƙarya yake yi a siyasa. Ka sani mugu ne a siyasa, mara mutunci ne El Rufa'i a siyasa. Hujjata shine, Ruso fa haka kawai gidan Isa Ashiru ba akan hanya yake ba, ba a komai ba, amma El Rufa'i sai da ya san fitinar da i Ruso ya zo kan gidan wannan na Ashiru. Sannan kuma har yau gidan Sanata Hunkuyi, zaka ga cewa a gidan bai kamata ba a ce an rushe, amma sai da isan yanda i ce wai an yi gini ba daidai ba, ya zo ya rushe.
Wannan wai akan ruwa yake hanyar.
Wannan duk zancen banza.
Ba Master plan ɗin ya ɗauko ya duba ba, Tunda jihar akwai master plan ɗinta.
Duk zancen banza yake yi. Malam Nasiru El Rufai ai ba mutumin arziki bane a siyasa. Shi abin da isa ya zama watan kamar bodari a siyasa. Duk wanda yake kusa shi idan ya hutu sai kowa ya gudu a siyasa. To haka Malam Nasiru yake, tantal bateti ne a siyasa. Da haka da Allah mutane su daina shirme irin na Malam Nasiru, har suna ɗaukar sa wani mutum arziki ne ko kuma wani mutumin kirki ne da za a ɓata lokaci a kansa. Akwai ƙanina, ɗan uwana Aminu Zaria da yake neman sanata na Kaduna ta Tsakiya. Babu shakka na faɗa Nuhu Ribadu wannan magana, kuma babu shakka Uba Sani ma zan gaya masa wannan magana. Duk abin da suke so Arewa Media ta musu group za ta yi musu, amma da zarar idan ya zama Aminu Zaria shi aka ba takara, domin wannan suke magana tare da ta takara kusan ba mutum ne wanda zaka ɗauka wanda yake cikin mutane, cikakkun mutane ba, domin ba don wani abu ba, da yawa kaga yanzu ana ta yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi. To don haka dole ne a yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi, dole ne kuma duk mutumin da ake zarginsa ina wani shaye-shaye ya zama ba za a ba shi takara ba. To shi yasa nake faɗa Nuhu Ribadu kuma ina faɗa Uba Sani, dole a Kaduna, Kaduna Central kenan, wajibi a ɗauki mai hankali, mai mutunci, mai kima irin Aminu Zaria a bashi takarar sanata. Kuma Uba Sani, duk kamfen ɗin da ka sani zan masa a duniya, kuma duk aikin da ka sani ofishin Nuhu Ribadu yake yi zan masa, ba don wani abu ba, saboda na san cewa a ba mutanen Kaduna abin da suke so, Uba Sani suke so. Kuma a wannan lokaci ana yaƙi da shan fatauci da shan miyagun ƙwayoyi.
Bayan da za a yi kai ganganci ka ba mutumin da ake zargin sa ina dan wani tsotsa-tsotsa haka, ba daidai ba ne.
Amma shi Aminu Zariyan har yanzu ya yi tabbatar da cewar yana nan akan bakansa zai fito takarar.
To ai mutanen Kaduna ne suka ce zai, mutanen Kaduna ne suke cewa zai fito. Shi har yanzu bai yi magana cewa yana son takara ba. Mutanen Kaduna da kuma Arewa Media Group dole sai ya fito mana takara.
Amma ba cancanta za a bi ba da za a ce
Ya fi kowa cancanta, Alhaji, ya fi kowa cancanta, dan manyan mutane, mai mutunci ne, kuma ina ganin kowa da girma.
Wai saboda kwamanda ya ce aboki, ka ce abokinka ne.
A ƙanina ne.
Ƙaninka.
Eh.
Ba kusanci bane ya sanya kake ganin
Wallahi tallahi ba, wallahi ba kusanci bane. Ka san kwamanda yanda yake da taurin kai. Idan baka da gaskiya kana dan uwansa ma rabuwa yake da kai, ballantana aboki. Ya cancanta ne. Shi yasa kuma na faɗa wa mai girma Nuhu Ribadu, a Kaduna ta Tsakiya ni ba ni da wani candidate idan ba Aminu Zaria ba. Ina so kuma zan faɗa Uba Sani gaba da gaba, ba ni da wani candidate idan ba Aminu Zaria ba.
Me Nuhu Ribadun ya ce akan wannan buƙata?
A'a, wannan kuma ai magana ce ta sirri, ba za ka ji ba.
To ko ba a samu sakamako mai kyau bane shi yasa ba za ka
A'a, wallahi babu abin da zan nema a wajen Nuhu Ribadu alfarma bai mun shi ba, babu shi. In dai abu ne wanda zai kawo ci gaban al'umma, ko i kawo ci gaban Arewa Media Group, ko i kawo ci gaban ciyama ɗin Arewa Media Group, wallahi Nuhu Ribadu zai
Wai dan su magoya baya su ji me yake akwai, inda akwai wani abin haske su ji daɗi a
To ai shi gaba ɗaya a rayuwar Nuhu Ribadu, idan kana tare da shi, ko ina gabar da yamma, kudu da arewa haske ne. Sama da ƙasa haske ne.
Eh, akan buƙatar Aminu Zaria fa?
Akan buƙatar ma Aminu Zaria haske ne. Kuma insha Allah Isha kuruminsa kuma i kwanta kamar tsumma a cikin randa.
Sha kurumin su kenan.
Sai an ba shi takara da yadda Allah.
To wace rawa zai taka? Yana Adamawa, shi kuma nan yana Kaduna.
Nuhu Ribadu yanzu ai shi na ƙasa ne gabaki da NSA fa aka ce maka wai kai ya
Rawar da zai taka a APC Kaduna kuma yanzu da ta Adamawa.
Ai APC ƙasa ma gaba ɗaya ina taka rawa. APC gaba ɗaya yanzu da yawa akwai mutane, ko ni da nake APC yanzu wallahi saboda Nuhu Ribadu ne.
To amma kwamanda, kana cewa wai kuna sa rai nan da shekara guda ma akwai yiwuwar abubuwa za su iya daidaita ta fuskar wannan matsala ta tsaro.
Da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala.
A gefe guda kuma akwai babban zargi da ake ganin cewar ma da gangan ma aka bar wannan abin yake faruwa. Tunda guda cikin jigajigai a wannan ƙasa na siyasa, tsohon gwamnan jihar Kaduna, ya ƙalubalanci shi ofishin mai ba shugaban ƙasar shawara akan irin yadda ya ce ana kan tafi da rayuwar al'umma ba tare da an tsaya an warware wannan mas'ala ta rashin tsaro ba, wanda ake ganin cewar kamar da gangan aka bari waɗannan abubuwa suna faruwa. Da ya za ku yi wannan ƙalubale da ake ƙoƙarin jefa muku?
To na farko dai ba ka hana ɗan adawa ya yi adawa, ba ka hana kuma mai farofaganda ya yi farofaganda don ya komo da mutuncinsa a siyasa. Ba ka hana ɗan siyasar da ya mutu a siyasa kuma ike so i farfaɗo da mutuncinsa irin Nuhu, irin mai girma tsohon gwamna, wa yake da suna, na Malam Nasiru El Rufai. Kuma Malam Nasiru El Rufai idan ya wa Ribadu haka, menene abin mamaki? Idan ya masa ƙaharu, har cewa ma yake yi akwai zargi ofishin Nuhu Ribadu ina ba 'yan ta'adda wasu kuɗi na musamman ko har da kayan abinci. Kai da ji kannan ka san magana ce ta wofi da take fitowa daga bakin mutumin da bai san kimar kansa ba, bare ya san kimar al'ummarsa, bare ya san kimar ƙasarsa. Malam Nasiru El Rufai, idan ka fahimta, ai lokacin mulkin Obasanjo haka suke da El Rufa'i da Malam Nasiru da kuma Uba Sani.
Da Nuhu Ribadu dai da
Da Nuhu Ribadu da El Rufa'i da Uba Sani da Sarkin Zaria da sarkin yanzu na Kano ɗin nan da sauran irin su wa yake irin su Shehu Sani, zaka ga duk group ɗin su ɗaya. Amma ka sani Nasiru El Rufai ina da wani ɗabi'a da wannan ike Allah ma ya ce haramun ce wannan addu'ar, ita ce hasada. Ina da hasada, duk abin da ka sani idan ba shi yayi ba zaka ga cewa kowa bai iya ba sai shi. Don haka nasarar da ake samu a ofishin Nuhu Ribadu ita ce take damun tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufai. Ina baƙin ciki abin yana damunsa, don me za a samu ci gaba?
Damu kuma ko kuma dai
Abin ina damunsa, ina baƙin cikin don me za a samu ci gaba a ofishin Nuhu Ribadu.
Shi da yake fafutukar samun abubuwa su daidaita kuma ka ce wai yana jin ba daɗi.
Saboda ba don wani abu ba. Ai jin ba daɗin ma ba daɗin ba daɗi ce.
Saboda baya son ya ga ci gaba a ofishin Nuhu Ribadu, kuma ya iya. Nuhu Ribadu addu'ar iyaye tana bin sa, addu'ar malaman gari tana bin sa, addu'ar talakawa tana bin sa, addu'ar dukkan wannan iya da yake kishin Najeriya tana bin sa. To dan Malam Nasiru El Rufai ya masa wannan sharrin kuma menene abun mamaki? Wannan ya fito da shi har duniya ta fara sanin sa wane ne? Atiku Abubakar. Sun kare lafiya da Atiku Abubakar. Sannan Obasanjo ya ɗauka mutumin kirki ne, ashe ɗan bushi ya je ya yi mo izo isa a cikin aljihunsa Obasanjo. Sai i karɓe shi daga wajen Atiku Abubakar tare da shi da mai girma Nuhu Ribadu. To amma idan ka fahimta, sai da izo ci amana Obasanjo, har littafi i akan Obasanjo irin ga ce masa mutunci. Kuma Nuhu Ribadu yace abin da kake baka kyautawa. Mutanen nan sun mai da mu mutane, sun ba mu amana. Mu yi ƙoƙarin mu taimake su mu ga abin da zai kawo zaman lafiya da ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Nuhu Ribadu yake faɗa El Rufai.
Wai a wancan lokacin?
A wancan lokaci.
kenan da suke Tare.
Eh, da suke tare. Sai ce a dan me kaza kaza, mu ba muna son mulkin ba, mu ma mulkin ba. Ya fa nemi i zama shugaban ƙasa ne fa a wancan lokaci. Nuhu Ribadu ya ce a'a, ni ba mai cin amana ba ne. Irin su Obasanjo duk suka ce su ba za su ci amana ba. To ya ci amana. Buhari da i kawo shi, taimakon da Buhari ya wa Malam Nasiru El Rufa'i, mahaifin Malam Nasiru El Rufa'i bai masa wannan taimakon haka ba a siyasa. Domin na farko ba a son sa a primary election. Buhari ya ce ina neman alfarma mutanen Kaduna, aka yi wa kuma Buhari alfarma. A secondary election haka ya zo ya ce mutanen Kaduna su yi masa alfarma su zaɓi Malam Nasiru. Wallahi al'azimu haka aka yi, duk mai rai ya san haka. Mu da muke kusa da Buhari ya mun san haka. Aka yi zaɓen, Malam Nasiru El Rufa'i ya ci gwamna. Shin bai bijirewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba? Laifin mai yi masa da ice kai ƙara i akan Bola Tinubu, yake cewa an riga ba za su yadda ba akan wannan hukunci da aka yanke, wanda shugaban ƙasa ya ce sai an je a rage naira daraja kuma za a yi canjin kuɗi. Haka El Rufa'i ya shiga ya fita irin ga cin mutuncin shugaba Muhammadu Buhari, har kotu ya kai shi. Kaga tarihinsa kenan, mutum ne shi mai rashin mutunci a siyasa.
Amma fa har zuwa lokacin da mai girma tsohon shugaban ƙasa ya koma ga Allah, ba a ganin wani abu da yake nuna cewar akwai wani rashin fahimta tsakanin sa.
Ina zuwa. To ai abin
Bilasali ma in ya je gabansa har ƙasa ike sunkuyawa ya gaishe da shi kamar mahaifi a gunsa.
To ai baka san idan kai baka gane wata rayuwar hankaka. Hankaka idan zai ɗauki kwai ya iya wayan da ina gani zai dinga zuba ido iga a ina zabi suke kwai. Ije in ya gani a hankali a hankali, ai duk wani biyayya da ike ta banza ce, ba biya ce da yake wa Buhari ba. Inda yana ma biya dan me zai kai shi kotu? Amma sai da ya ci amanarsa. Ka sani Malam Nasiru El Rufa'in nan ya zo ya ringa birari ina cewa ba wani wanda zai fito mulki a arewa, don haka mulki kudu zai koma. Don haka wannan za su shine Bola Tinubu. Ya birari irin ga bari irin ga rashin mutunci irin wannan aka san Malam Nasiru El Rufai yana da shi a siyasa. Ba rashin mutuncin da bai wa Buhari ba akan wannan. Kai daga ƙarshe ma kar ka mance lokacin da Bola Tinubu je Ingila, 'yan jarida suna masa interview. Kusan interview tambaya biyu ya ce, ɗaya a tambayi Malam Nasiru El Rufai, ɗaya kuma a tambayi ko wane ne wani Bayarabe. Yace za su ƙarasa. Ya zo babu abin da bai ba akan maganar Bola Tinubu sai ya zama shugaban ƙasa. Ka sani sai da iciwa dattijan arewa mutunci, ice duk arewa babu dattijai. Saboda shi ma dattijan yana shekara 60 da wani abu. Akwai sa'an iyayensa wanda suka babansa wanda ya haife shi, akwai sa'o'insa suna wannan duniya a raye ta arewa. Akwai waɗanda suka girmi babansa suna wannan yanki na arewa, amma ta ce duka ba dattijai saboda rashin mutunci a siyasa irin na Malam Nasiru El Rufai. To yanzu idan ya zo ya Nuhu ba da haka, menene abin tunani, menene abin shakka, menene kuma abin da in ba mutanen banza ba su ɗauki maganar Malam Nasiru wata magana ce muhimmiya, ya ce wai ana zuwa ana ba 'yan ta'adda kuɗi da sauransu. A to shikenan, lokacin da aka kafa wata ma'aikata ta raya watan South South kenan, don su daina, yawwa, don su daina fashin jiragen ruwa, ba an taimake su da kuɗi domin an ce a gyara halinsu don su samu jari domin su zama mutane ba?
Aka yi musu amnesty kenan.
Yawwa, aka yi musu. To haka North East su ma aka yi musu. Ai 'yan ta'addan ba so muke su tabbata a ta'addanci da'iman ba, so muke su zama mutane, domin daga cikinmu suka fito suka yi irin wannan. To shikenan, can an yi, America tana irin wannan, ba ma tukunna Najeriya ba, Faransa tana irin wannan, haka kuma Germany suna irin wannan, Japan suna irin wannan, domin ba don wani abu ba, don a samu maslaha, a ba su jari, wasu su yi aure, wasu su yi sana'a, wasu ma har a ɗauke su a aikin soji, duk ba ana yi ba, wasu a ɗauke su a aikin 'yan sanda, duk ana yi a duniya don a samar da zaman lafiya. To idan Nuhu Ribadu an ce ya ba 'yan ta'adda taimako, ai akwai 'yan ta'addan da yanzu sun riga sun aje makamansu, ko babu? Kai ɗan jarida nake tambaya, ka ce eh ko a'a.
Ni ba ni zaka
A'a, saboda Allah na ce maka.
Abinda
Yanzu kamar mutane 'yan Boko Haram ɗin da yawa an yi kamfen ɗinsu, ka je daga Gombe, idan za ka je garin surukai na Bajoga, ga wajen da aka yi kamfen ɗinsu nan, wanda ake canza musu abubuwa na halayensu da sauransu, a ba su jari. Ai 'yan ta'adda ne, da bindiga suka iya riƙewa. To shikenan, dan Nuhu Ribadu ya ce a taimaki irin wannan, menene El Rufai zai zo ya yi sharri? Saboda ba dan wani ba, ina ganin ko zai samu karɓuwa a Najeriya. Kuma tuni jambal kalam nonansa a siyasa ya zube. El Rufa'i ba wanda ike ƙaunarsa, saboda mayaudari ne, maƙaryaci ne, kuma muciyin amana ne a siyasa.
Amma me ya kai har a yi wa su irin wa'annan mutane passport, har a ce ana ɗaukan su ana kai su ƙasa mai tsarki, suna fita, maimakon ma a ba su su je da kansu su je su yi passport ɗin, sai dai a karɓa a yi musu, gudun kar ma in sun je a kama su da shauransu?
To shikenan, idan an maka passport dan kai mai laifi ne, sai ka tabbata akan laifin, shikenan ba za a samu gyara ba? Dan an musu passport, mai laifi? Dan an biya musu Saudi Arabia su je ɗakin Allah, su je su ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, su sake neman tuba a wajen Allah subhanahu wataala, menene laifi?
Hakan zai taimaka wajen a samu
Sosai kuwa, Amerika ma tana yin wannan. Me isa galibi sai ta ce ta wa mutane afuwa, 'yan waje kaza a yi musu biza ta Amerika su shigo Amerika, su zo a ringa taimakon su. Amerika tana wannan, ba ma tukuna ofishin Nuhu Ribadu ba. Menene wani abin tunani ga irin wannan?
To amma ai misali jagora, duk maganan ma shi da Malam Nasir El-Rufa'i ya ta samo asali tun bayan wannan taron da suka shirya, sai suke magoya bayan su suke cewa a tamkar gwamnatin Malam Uba Sani da shi ofishin NSA su ne suka haɗa kai domin a yi ƙoƙarin kawo masa wasu tasgado a tafiyar siyasar da ake ganin cewar yana samun ɗimbin magoya baya a Kaduna, ADC tana ci gaba da samun karɓuwa. Shine aka shigo da wannan tsarin cewar a zo a yi mai bara'a, shi kuma ya ce tunda haka ne to a yi fasa-fasa kowa ya sha ruwan ƙwai.
To don haka fasa-fasa kansa za ta ƙare, domin shi ne bai da magoya baya. Uba Sani ina da magoya baya. Mutane sun yarda jarumin gaske ne. Yanzu ko jiya ma ya yi taro da malaman Izala, ya yi taro da malaman Tijjaniya, ya yi taro da malaman ɗariƙar Ƙadiriyya jiya a Kaduna, domin a samu sassauci, a samu maslaha, saboda 'yan Kaduna su zama 'yan Kaduna ne, kowa ya ci albarkacin Kaduna. Malam watan Uba Sani mutum ne bai da hali irin na Malam Nasiru na girman kai. Malam Nasiru ai mutakabbari ne, mutum ne mai wata rawar kai, mutum ne kuma mai nuna cewa shi shi ne, idan ba shi bane kowa bai isa ba.
Ba ra'ayin riƙau ba kenan misali, yana da
ra'ayi a'a, ba shi da ra'ayi na ƙashin kansa, sai dai ra'ayi na son ya ci mutuncin mutane, ra'ayi na son cewa shi ne babba, babu wani babba idan ba shi ba. Aƙidar Nasiru El Rufa'i kenan. Don haka duk abin da ka sani, ko an yi fasfo an wa mutane, an yi daidai. Don an ba 'yan ta'adda kuɗi, Amerika ma tana bayarwa waɗanda suka yadda suka zubar da makamansu. Maye laifin mai girma Malam Nuhu Ribadu dan ya ba su kuɗi domin a samu sassauci? Kuma su suke ba, galibi su suke ba da sirrin wasu waɗanda ba su yarda da cewa da sulhun ba. Su suke cewa lokaci kaza suna waje kaza, lokaci kaza suna waje kaza, suna da Kwamanda wane, suna da mataimakin kwamanda wane, suna kwamanda na uku wane. Duk waɗannan tubabbun su ne suke ba da wannan aikin. Ofishin Nuhu Ribadu da yake samun nasarar da babu wani NSA a tarihin Najeriya da ya samu nasara irin Nuhu Ribadu.
Ba da fasfot ɗin can, misali, za a iya shan ƙwarbai, misali sun fita wata ƙasa kuma sun makale, tunda an yi irin wannan a ƙasar nan, Nnamdi Kanu ɗin nan, an je sai a wata ƙasa aka samo shi da ƙyar da maƙyarƙyata. Misali, su ma in suka je suka makale kamo su, kaga ai akwai dogon layi.
Ba irin tsari na Saudi Arabia ba. Kuma ko wannan yaron Kanu, ai zaka ga cewa ina da shaidar ɗan ƙasa guda biyu, ɗan Ingila ne kuma ɗan Najeriya ne. Ka fahimta? Kaga ya sha bamban da waɗannan. Kuma dokar Saudi Arabia ba irin wannan dokar bace, kuma ba su je da niyyar don su je su zauna ba. Za su je da niyyar Allah i taimake su, wannan abu da suka yi na sulhu, Allah ka tabbatar da su akan wannan sulhu, Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka taimaki ofishin Nuhu Ribadu, Allah ka taimaki Najeriya, ka taimaki Bola Tinubu. Akan haka suka tafi. Don haka dan an musu passport, menene abin surutu? An yi daidai. Wannan shine magana
Ayar tambayar da ake cefa muku, kwamanda, shine to shin idan har ta tabbata mutanen nan ana taimaka musu domin su dawo su sauya halayensu, ashe an san ma a inda suke, to me yasa gwamnati ba za ta je ta zauna a warware wannan tankiyar da ta jima tana cewa al'umma?
An san a yanda suke mana. Ɗan ƙasa wayi gari yanzu, ko lokacin civil war tsakaninmu da Inyamurai, ba mu san inda suke ba. Amma da sulhun igagara, ai kaga mun far musu, kuma su da kansu suka yi surrender cewa sun yarda yanzu Najeriya guda ɗaya ce. Don haka bare waɗannan 'yan ta'adda, ka sani fa duk 'yan area ne, duk wanda ka gani baƙo su suka gayyata. Don haka sun san inda jama'a, sun san inda suke, amma matsalar cikin daji ne. Daji kuma babu wanda zai ce ga iya adadin daji. Kaga wannan dajin na Katsina, jejin Ruhu ɗin nan, shi ya tafi har Mali, shi ya keta ta gefen Niger, ya keta ta Burkina Faso. Wannan kuma jejin nan namu da kake gani, wannan Yankari ɗin nan, da kuma wannan jeji na Falgore, shi kuma ya tafi har Nairobin Kenya, har Central Africa. Daji ne.
In ka shiga ta ciki
in ka shiga ta ciki har can zaka je ka faɗa wa kowa. To kaga wannan abu ne sai a hankali. Kuma idan wataƙila sun je sun yi camping a dajin wata ƙasa, ba ka da ikon da zaka shiga ƙasar ba tare da izinin waccan ƙasar ba. Ba za ta yiwu ba. Yaƙin abu ne na sai da rarrashi. Ƙarfi kawai ba zai nuna a samu zaman lafiya a ƙasar nan ba. Kuma yanzu gashi mun fara samun nasara a ƙarƙashin ofishin Nuhu Ribadu. Don haka duk maganar da watan tsohon gwamna zai yi, Malam Nasiru El-Rufa'i, magana banza ce. Mutane su ɗauke shi kawai wani mutum ne sakarai da yake son ya cimma burinsa a siyasa, kuma bai cimma burinsa a siyasa ba, kuma ba zai cimma burinsa a siyasa ba. A Kaduna ma ba zai cimma burinsa ba. Domin menene? Za ka ga Uba Sani ya rufe komai nasa na game da al'amarin siyasarsa. Zaɓen da aka yi, babu wata jama'iyya da ta ci zaɓen cike gurbi, duka gaba ɗaya APC ce. Ai ja da Uba Sani, ai kwara ma ka je ka dunguri dutse, ka je kai karo da dutse, wallahi ya fi maka sauƙi.
Amma Kwamanda, ganin cewar jam'iyyar ADC ta zo da ƙarfinta da kuma rawar da shi Malam Nasir El-Rufai yake takawa wajen ganin cewar gwamnatin Tinubu ta zo ƙarshe a shekarar 2027. Ba haka ne yake tunzura ku yasa kuke ganin cewar kamar abin da ya zo da shi ba mai karɓuwa ba ne?
To Alhaji, idan gwamnatin Tinubu ta zo ƙarshe 2027, ka sani ba wannan ya sai ga ƙarshen mai mulki banda Allah Subhanahu wata'ala. Idan Allah ya Tinubu shekara 4 zai yi, duk abin mu shekara 4 nan zai yi. Idan Ubangiji ya rubuta wani ne zai yi, wallahi sai ya yi.
Amma akwai sila.
Eh, akwai sila. Silar ita ce talaka su fito su jefa ƙuri'a. Silar ita ce idan Bola Tinubu, Allah Ubangiji ya sa ina raye. Ka fahimta? Yanzu ba ina Buhari, ina Umaru, ai duka 'yan siyasa ne, duka Allah ya karɓi rayuwarsu. Kuma daga ƙarshe rabon Goodluck zai zama shugaban ƙasa, Allah ya ɗauke Umaru. Haka tsarin Allah yake. Rabon kuma Buhari zai zama shugaban ƙasa, aka kawo sila ga gwamnatin Goodluck da cewa azzalumin gwamnati ce, ba ta daidaito, ba ta menene, saboda Allah ya yi alƙawarin zai kawo Buhari. Ka sani Bola Tinubu da shi da Buhari, magana ta gaskiya, galibin cabinet ɗin Buhari da kuma shi kansa Buhari ba su so Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa ba, domin suna da candidate ɗinsu. Amma da Allah ya yi Bola Tinubu shi zai zama shugaban ƙasa, Duk da matsayinsa na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tasiri akan ikon Allah? Amsa, bai yi ba.
Amma zan.